Parathyroid glands guda biyar ne a wuya. Da ta gaza ba su ruwa, su ma sai su gaza yin ban ruwa. A ciki har ma mun yi wani karatu na wani ruwa da ake kiransa melanocyte and melatonin. Akwai calcitonin, akwai iodine, akwai thyroxine. Dukkaninsu hormones ne. To matsalarsu rashin fitarsu ko kuma overfunction ɗinsu su yawa ko su zama under active su yi kaɗan. An fahimta ko? To na iya kawo kumburin ƙari a wuya. Duk lokacin da kuke so ku magance thyroid, za a iya yin amfani da juice ɗin wannan. Shi sa za ku ga wani lokacin ma idan thyroid ya kama mutum, za ku ga mutum yana kallon ɗan uwansa, shi ɗan uwan sai ya ga kamar wannan yana zare masa ido. To bai san ma yana zare masa ido ba, saboda idanu sai yake fitowa, thyroid ya kama shi kenan. To idan aka samu irin wannan, na farko ita wannan ciyawar idan aka yanke ta, duk inda za ku samo ainihin waccan ciyawar da na faɗa wadda ake kiranta wato mai kashe mutum ɗin nan, tinya. Sai a samu ko ganyenta ko kira icenta, amma a samu ɗanya, ana sai da ita a wajen masu magani. Kai ko garinta guba ne, ya hattara guba ne. To amma ita guba da kuka sani, kamar yadda na faɗa, duk abin da ya zama externally, abu na waje, to za ta iya magance shi. Ba a internal use, sai dai external use, aiki na waje ba aiki na ciki ba. Akwai inda za a iya yin aikin na ciki, amma sai an zauna practically an duba scaling yadda za a iya zuba a cikin wani magani. Kamar yadda ganyen tumfafiya ana iya nika shi a zuba shi a cikin wani ganye kuma ka sha ya baka gudunmawa. An fahimta ko? Kenan ashe duk gubar da ta tafi da zatinsa ba tare da an canja ta ba, to ita ce za ta iya kashe mutum. To idan ka haɗa wannan ganyen da na tinya, ganyen aloe vera da ganyen tinya, to in Allah da in dai za a dinga a shafawa a goita, duk girmansa za ku ga ina kankancewa, ina bin jiki, ina ramewa, ba za a yi operation ba da yardar Allah. A kiyaye da kyau. Kuma duk a misali in ka haɗa ganyen aloe vera da ganyen tinya, akwai ciwon da ake kiransa epilepsy,
To jama'a, da bayani muke na aloe vera kenan, wanda idan ka duba bayanai ne waɗanda ɓoyayyun cututtuka ne waɗanda ba ma a san ko kuma ana tantama akan magungunansu, waɗanda aloe vera kuma ya ƙunshi cututtukan nasu.
elephantiasis. Elephantiasis shine tindirmi, kafa ta zama katuwa. To in za a sanya a dinga ɗan zuba gishiri a ciki ana shafawa, to in Allah ya yarda wannan tindirmin za ku ga yana sauka da izinin Allah.
Mutumin na magana.
Sannan akwai abin da ake kira keloid.
Mun shiga.
Keloid wani nama ne yake fitowa a ƙirji ko ya fito kai ba inda baya fitowa, shi kuma inheritance ne, gadarsa ake keloid. Ciwo ne na cikin jini, wani lokacin kurji ne za a ga ciwo kamar an yi operation amma ya taso ya girma, shi ake kira keloid. Da za ka haɗa ganyen aloe vera da ganyen tinya kana shafawa, to wannan keloid ɗin zai ɓace gabaki ɗaya. Haka za kuma tsiron nama a kan fata wanda yake girma, za ga wani lokacin har reto yake yi. To shi ma idan ana shafa shi ko a fuska ne ko a ina ne, shi ma ƙonewa yake yi. Don haka iya wannan ruwan kuma na ciki yana da zafi, ana yin kwalli da shi, shine ana ɗigar kamar daidai ɗigo ɗaya a sa shi a ido wanda idon yake fitowa na masu thyroid, to insha Allahu shi ma yana iya komawa da izinin Allah. Kun ji amfanin da ake da aloe vera. Na so a ce akwai lokaci, ƙarfe nawa ne?
To mun gama bayanin aloe vera, wannan shine ƙarshen. To malam dai da gani ko matsansa yake so ya karkaɗa. To alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wanda yake da ba irin wannan, shi kuma yana amfani a
Ina da sosai. A'a, kalli wannan.
Kada wanda ɗan Musa. Eh, kada wanda ya A'a, kada wanda ɗan Musa, wanda duk ya ci ya ci, za a iya siya, wanda ya ci ya ci haram.